أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar musulmi, bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan lokaci mai ɗimbin albarka da yake shirin kama mana in Allah su yarda. Yau muna 24 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzo Allah daga Makka zakkuwa Madina shekara 1446. Al'ummar musulmi, shi wannan wata na Zulqa'ada, in Allah su yarda, kwana 4 suka rage ko 5 zuwa ban kwana. Kenan muna so mu tunatar da kawunan mu da al'ummar musulmi, ga wanda a nan gagari wanda bai samu ta aikin hajji ba, yana da niyyar yin layya. Kuma ita layyan nan, abin da ake so a sani, tana da falala gaske. Layya tana cire bala'i, layya tana cire masiba, layya tana maganin talauci. Duk cikin halin da kake cikin shi, to kai ƙoƙari ka yi layya. Abin da Allah hore maka sai ka samu alkhairi. Annabin Allah, Annabi Ibrahima, saboda yana so ya samu kusanci da Allah, domin ita layya ta rige musulunci kuma ta riga aikin haji. Annabi Allah da Allah umarne shi da shi layya, cikin abin da ya yanka na rago da tunkiya, sai da ya yanka guda 1000. Sannan kuma ya zaka ya samu saniya guda 300 ya yanka, sannan ya yanka kuma raƙumi guda 100 gaba ɗaya. To wannan al'umma suna mamaki Annabi Ibrahim, imamul muwahhidin, imamus sunna. Mutane na mamaki shi wanga aiki da ya sai ce inda ina da ɗan a wannan lokaci na shekara 120, matar shi tana da shekara 80, ya ce inda ina da ɗan ɗa Allah ya ce yanka shi, ce wallahi da na yanka shi don in samu kusanci ga Allah subhanahu wataala. Ashe dan duk abin da za mu yi, mun ƙoƙari mu samu abin da za mu samu kusanci ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah karantar da mu a cikin Alkur'ani ce layyana laha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba wai zub da jini ne Allah yake so ba, ko a ta yanka raguna ko da sauransu ko nama. A tsoron Allah ne ake so a samu cikin ibada da za a yi, ita matsayinta na layya. To wannan lokaci sai kuma Allah ya bashi ɗan ɗaya, shine Annabi Ismail. Lokacin da Allah bashi ɗan ɗaya Annabi Ismail, ya kai shekara 9, wata ruwaya an ce ya kai shekara 13, sai ya ji ana ce mai ofe nazarika, ka cika alƙawalin da ka ɗauka tsakaninka da Allah, ka cika alƙawali. Lokacin da na shawarci ɗan ɗan shi, ya ce ka ji abin da na gani kuma Allah umarne ni yi hakan ga. Shi kuma ɗan ɗa da yake mai hankali ne, mai tunani, sai ce ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min sabirin. Ya ce baba, ka aikata abin da Allah umarni ka, za ka samu na cikin masu hankuri. To kaga wajen yin layyan nan ne Allah maɗaukakin sarki, ba bayanin muke so muka dogo, ya ce wa fadainahu bi zibhin azimun, sai mun ka fanshi shi Annabi Ibrahim da abiyan ka mai girma. Amma inna hadha lahu al bala'ul mubin. Kaga ka ci a ce maka ɗan ɗa shi ɗaya ne gare ka guda tal, a ce ka kama shi ka yaka, wannan ba ƙaramar jaraba ce ba, kuma jaraba babba. Da haka kenan muna so mu tunatar da al'ummar musulmi, wanda duk adda niyyar yin layya, to wannan kwanaki da suka rage, in kana da niyyar yin aski, to kai ƙoƙari ka rage wannan gashi naka. In kana da ƙoƙarin cire akahe, kai ƙoƙari ka cire akahe. Duk wani gashi da kake so ka rabu da shi wanda ka zane ma kazanta a cikin jiki, sai ka rage, domin an so, sunna ce mustahabbiya, wanda zai yi layya an so idan watan Zulhijja ya kama, kai ya yi aski, kai ya cire akahe. Amma shi sani shi ɗaya ne mustaƙilli ne an ka ce ma haka, ba wai a'a. Wata matsala da ake samu, sai ka ga mutum shi yana shi na zai layya, amma kuma sai ka ji mata ne sun ce ba a kalmisa, ba a ado, ba a komi. A'a, ba da ku mata, da yara da kankana da mata duk ba ta shahe su ba. Wannan hadisi kuma hadisi ne ahadin, kuma wannan hadisi daga cikin duk sahabbai an same shi na ga sahabiya guda mace, ita ce Ummu Salama, kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abubuwan da Imamu Nawawi ya ka bayanai kala-kala daban game da dangane da wannan hadisi, kuma ya ka abubuwan da yana cewa a'a, ana nuhin mutunan da zai yi layya, tunda ita layya dole kamar wajibi, sunna ce mu'akkada mai ƙarfi. Waɗansu sun ce sunna ce wajiba ga wanda adda hali wa. In baka da hali kuma ka shiga cikin ragon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya yi addu'a ga wanda bai yi layya ba, ya yanka rago guda biyu, ya ce wanga nashi na, ya ce kuma wanga ya shiga cikin ragon wanda duk bai layya ba, ya mishi layya. Da haka ka shiga cikin ragon manzon Allah in baka yi layya ba. To da haka kina al'umma musulmi, wannan kwanaki da suke shirin kamawa, wanda Allah ta'ala da kansa ya rantsuwa a cikin Alkur'ani mai girma, Allah ta'ala yana cewa wal fajri wa layalin ashari wa shafa'i wal watr Allah ya yi rantsuwa da alfijiri mai ketowa kowace asuba. An ce koko alfijiri na ranar sallah ne Allah yake rantsuwa akan shi. An ka ce amma wa layalil ashar, Allah ya rantsuwa ne da kwanaki guda 10 na watan Zulhijja masu shirin kama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin, babu waɗansu kwanaki ahabbu ilallahi wa afdalu min ayyamil ashar, babu waɗansu kwanaki mahi soyuwa ga Allah wanda sun kafi waɗannan kwanaki guda 10. An samu abin da ake so cikinsu. Aka ce su wannan kwanaki guda 10 na kwanakin aikin haji, waɗannan kwanaki ne masu ɗimbin albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala misluhunna fi sabilillahi, babu misalin su cikin saboda Allah, illa rajulun, sai mutunan da ya hita da dukiyar shi da kanshi duk ya dawo bai dawo da komai ba, shi ɗaya ne zai kai ga waɗannan kwanaki guda 10. Da haka hadisin da aka samu ga Aisha ummul mu'minin ta ce anna shaban kana sahibu sama'i kana idza akhalla hilal zilhijja asbaha sa'iman fartafa al hadis ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa arsala ilayhi fada'ahu fa qala ma yahmiluka ala siyam fi hadhihi al ayyam? Qala bi abi wa anta ummi ya rasulullah innaha ayyam mashair wa ayyam al Hajj atha ay yushrikani fi du'aihim. Qala fa inna laka bi kulli yawmin tasumu adl mi'ati raqabati wa mi'ati badana wa mi'atin farsin tahmilu alaiha fi sabilillah. Wani samari ya kasance zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in wannan kwanaki guda 10 sun ka kama, to shi kawai sai ya ɗauki azumi. Ana so inda sun samu ka iya yin azumi kwanaki guda 10 ga domin ka yi musharaka da mahajjata, duk addu'ar da suke yi da ibadar da ake samu ya zama na duk ka same ta. Abdullahi dan Umaru da Aba Huraira sun kasance suna shiga kasuwa Okaza, suna shiga kasuwa kawai abin da suke ta suna cewa suna tunatar da mutane Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Suna cewa waɗannan kwanaki guda 10 kwanaki ne ayyamu zikir, ayyamu takabiri, ayyamu la ilaha illallah. Da haka waɗannan kwanaki guda 10 aka ce wanda duk ya ce cikin su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyul la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya faɗi wannan addu'a, to duk zunubin shi gaba ɗaya Allah ya gafarta mai. Ko kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la ilaha wahida ahadan samadan lam yattakhiz sahibatan wala walada, ko ya faɗi wannan. Ko kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu ahadun samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko haka ma zaka iya faɗi. Wannan addu'o'i na wanda ake so a cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa fa aksiru fiha at-takbir wa at-tahmid wa at-tahlil, ku yawaitar da yawan kabarbari da la ilaha illallah da zikiri a cikin wannan kwanaki guda 10. Su wannan kwanaki suna da ɗimbin albarka, falalar da gare su a kowata, kamar yadda ka san kwanaki guda 10 da malamai suka ta kai kawo akan su. Waɗansu suka ce kwanaki guda 10 na Allah ya rantsuwa da su na watan Ramadana, domin cikinsu akwai Lailatul Qadar, kuma dare ɗaya ne shi kuma yahi wata 1000, shekara 83 da 83 da wani abu da watanni guda 6. Sai aka ce a'a, kwanaki guda 10 na watan Almuharram, domin cikinsu su ma akwai a rana abin da muke suna Ashura, ranar da Allah ya tsira da Annabi Musa daga shari Yahuda. Shi ma rana ce wadda take da falalan gaske, wanda ya azumce ta ga irin falalar da ake bashi ta azumi musamman haka. To sai aka ce a'a, to wannan kwanaki 10 na watan Zulhijja, to su ma kwanaki ne, su kwanaki ne inukan suna adda falala ɓangaren kenan dararraki. To kuma su ma cikinsu akwai ranar Arafa. Ita ranar Arfa, in ana magana ranar Arfa, Annabi ya ce man sama yawma arfatin, duk wanda ya azumi na ranar Arfa, to Allah ya gafarta mishi zunubi na shekara wadda ta wuce kuma da mai shirin kamawa. To kaga falalar da akwai a ce an gafarta mutum zunubi na kwana 750 ko abin da ya kama da haka. To wannan ba ƙaramin falala ce aka samu a cikin waɗannan watanni masu ɗimbin albarka ko wannan kwanaki masu tarin alkhairi. Amma azumi ya shahi wanda yake nan gida, musamman ƙasar Nijar ko ƙasashe daban-daban. Amma waɗanda a can wurin aikin haji, wanda suke tsayawa hilin Arfa, wanda suke tsayawa nan cikin wannan farfajiya ta gonar Annabi Adam, to su wannan su azumi bai shahe su ba. In ka dibi aikin haji, shi kai ne kamar istuwar ne. Dama tarihin wai Annabi Adam lokacin da Allah ya hirkada su daga gida aljanna, bai sake haɗuwa da Hawa ba sai hilin Arafa. Nan na ta gane shi, shi ko ya gane ta. Shi yasa sai aka suna ma wannan wuri Arafati. Waɗansu malamai suka ce a'a, Annabi Ibrahim bai fahimci mahalkin shi ba sai da marece ya fahimci mahalkin da Allah ya ce mai ya yanka ɗan ɗan shi, shine Annabi Ismail. Shi yasa aka suna wannan wuri yake da suna Arafat. In ka dibi shi kuma tsakanin Safa da Marwa, ai lokacin da Hajara ta yi kai ka wata baiwa ce ta Annabi Ibrahim, shi yasa kuma an ka umarni mutane da yin wannan Safa da Marwa domin dalili wata baiwa ta yi, domin koyi da ita. Da haka in ka dibi aikin haji da shi da layya duka kusan koyi ne da waɗansu bayan Allah. Shi kuma layya koyi ne, umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala ga annabinsa imamul muwahhidin, imamus sunna. Duk wanda yayi koyi, yayi koyi da Annabi Ibrahim ne. Da haka al'ummar musulmi, waɗannan kwanaki da suke shirin kama, to a yi ƙoƙari a mai da hankali a cikinsu, a sadar da zumunta, a yi ta aiki alkhairi, kamar yadda kaga Annabi Ibrahim ya yanke rago guda 1000 da tumkiya, kamar duka garwayen su kenan. Haka ma ya yanke saniya guda 300, raƙumi guda 100. To in kai ma Allah ya baka hali, kana da dukiya, kana da arziki, to ka taimaka ma 'yan uwanka, domin cikin wanga kwanaki da ake cikin shi, wallahi sadaka tana liƙe bala'i. Duk masibar da mutum yake cikin shi, as-sadaqatu tasaddu min 70 baban min al-bala'i. Sadaka tana kulle ma kowane ƙofa 70 na bala'i. Da haka iyayenmu da sun ka gabata, salafu salihin sun gabata, da zumuncin nan da yin aikin nan na alkhairi shine yasa rayuwarsu ta yi albarka. Wani ɗaukaka da ka ga Allah ya maka, wani haske da ka gani, wani daraja da ka gani, ka taimaka ma wani ɗan uwanka na yana cikin baƙin ciki da damuwa, ka taimaka masa, sai Allah taimaka maka. Annabi ya ce: "Man kana fi hajati ahihi kana Allah fi hajati." Duk wanda kasance cikin buƙatar ɗan uwanshi, to shi ma Allah zai shiga cikin buƙatar shi. Da haka kenan al'ummar musulmi, in dai waɗannan kwanaki guda 10 sun kama, wanda ya ga zai iya yin azumi, to ya ta yin azumi. Sannan kuma sahabban manzon Allah sun salama, in wannan kwanaki suka kai, suna liƙe shagunan su da sauran magabata, su koma masallacin ne su yi ta ambatan Allah, su yi ta zikirin Allah, su yi ta yawaitar da la ilaha illallah. Kuma kaga saura har suna shiga cikin kasuwanni suna tunatar da mutane domin a samu amfani a cikin wannan kwanaki da ake so a kula da su domin aiki alkhairi. Amma sai ka ga musulmi wanda ya kamata a ce ya kula da irin waɗannan kwanaki masu ɗimbin alheri, to shi bai kula ba, yana can zaman shi, sai iya ji ana waɗannan an ce ba kaza ba kaza, sai ce to shi ai har ya riga yayi. Ya kamata mu dage. Ranar Arfa babu ranar da Allah yake alfahari da ita ga mala'ikun shi. Allah zai ce ma mala'iku: "Ya mala'ikati, unzuru ila ibadi ja'u shu'sa'an gubura'an qad anfaqu amwalan." Kuma Allah zai ce ma mala'iku: "Kun ga bayuna sun taho masu ƙura, masu gashi, sun ɗauki dukiyarsu sun ci, su wahal da shi kukunansu domin su samu aiki alheri, to ku shaida ni Allah na gafarta musu." Haka kuma ranar sallah, ranar da sun samu kusanci ga Allah, farkon jinin da duk zai zuba na dabbobin da an ka yanke na layyan nan gaba ɗaya, duk wani duk zunubin ka gaba ɗaya Allah ya gafarta maka. Da haka kenan mu ƙoƙari al'ummar musulmi mu san cewa wannan alkhairi kan mu bari ya kumce muna. Da haka gashi in Allah su yarda, in an samu wannan rana cikin ranar Juma'a, to ai rana ce wadda ita kuma farkon inin duniya wanda awar da babu shine ranar Juma'a. Kuma babu wani bawan Allah da zai roƙo Allah shi gam da katar da kin awan da ake roƙon Allah ranar Juma'a, to illa face sai Allah ya amshi addu'ar shi. Da haka kenan al'ummar musulmi muna tunatar da ku a mai da hankali a samu a yi wannan ibadodi masu ɗimbin alkhairi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Albarkar da a ciki Allah ka ba mu ita, Allah ka sa muna cikin waɗanda za a gafarta ma, Allah ka yahe muna kurakuranmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.